Baba, garin nan ya yawa, ba aiki kwata-kwata. Daga yanzu muka ga duk waya kwacewa za mu yi, abin da ya kama mashin, satan mashin, kai har kajin anguwa ba za mu bari ba. Ko ya ka gani?
Garin nan ɗan kuɗin guda wallahi
Wallahi abin da za yi ba dai ba aiki ba, kuma ya ba mu aiki, to wallahi ko ne gaba da ke za mu yi, ko waye ma ba zai ji daɗin ba in dai yana kala ya
Kai baba, wallahi nake gaya ma ko tunda har babu aikin yi ko na uban waye an sa zani kai ka san ba
Na san, na san ka.
Kai baba, mu koma da tare ko wani gara.
Kuma haka ne ba ɗan gefe mara. Baba, wani gara can fa. Wannan da gwamnati
Ba tafiya za ku yi?
Tafiya ne.
Ya zuwa nan?
Nan wannan sabon titin nan da aka gina a nan gaba. Anguwar
Unguwan Fulani zai samu.
Eh, yawwa, na anguwar Fulani.
Amma fa tsaya, ka san nawa ake biya?
Nawa ne?
200 ne za su biya.
Kai, 200, bari mu je za mu ba ka 1,000.
1,000 za mu ba ka 1,000. Za mu je, za mu
Za ka mu da motar area za mu ba.
Ko ma ina ne, ina dai za ku ban 1,000.
1,000 za mu
Ko ina zan kai ku, ba mu.
Baba. Mu je ka da hankali, kar ka je ka zubar da ni.
Wai ni ina zan kai ku ne? Wajen awa 2 ake ina yawo da
Awa 2 mu je za mu
Ba nawa ne za ku bani awa 2?
Dubu ɗaya fa za a ba ka, 1,000
Awa 2 ake ina yawo da ku.
Ba mu nan kamar mun ƙara ma 500, mun ƙara 500, to mu je.
Ina kuɗin? Ba mu mana. Ba shi mana.
Waje kana kusa to ka faɗo kawai.
Yana.
Kwana biyu.
Kwana biyu, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya wannan ko ita ne aka samu na?
Wallahi sabuwa ce. Tunan muka
Yanzu a wannan
Lafiya lau, ba komai.
Za mu kan
Buga mai ita ji da kyau. Sabuwa ce. Ya ba da 15 ɗin ko ya bari kawai.
Wallahi tun da kasan nan ba sa mana abin yi, wannan abin an fara.
Wallahi za ka fara.
A'a, Abdul, me ya faru ne? Ya aka kike ta kuka haka? Me ya faru haka, Abdul, yake ta kuka lafiya? Me ya faru? Yi min bayani, me ya faru? Ya aka yi? Yi min bayani, yi shiru ka yi min bayani, me ya faru?
Ranka ya daɗe. Wallahi mashin nan da ka siya.
Ka yi shiru ka yi min bayani in fahimce ka. Yi shiru da kukan, yi haƙuri. Ya aka yi? Me ya faru? Kwantar da hankalin ka, yi haƙuri, yi min bayani.
Wallahi Ranka ya daɗe, mashin nan da ka siya. Barayi sun samu wani abu a nan wajen sun aice.
Baka ji maka wani ciwo ba dai ko?
Ba wanda suka kuma wani abu suka sama
Kwantar da hankalinka, kakka damu. Mashin ko? Kakka damu. Kana cikin tafiya mai girma Alhaji Abubakar, Atiku Abubakar, kakka damu, za a samu maka wani abin da ya fi mashin ma za a iya sai maka.
Ranka ya daɗe, kana nufin kaya ce?
Ba wani abu insha Allah.
Ranka ya daɗe, Allah
Ai shi Alhaji Atiku Abubakar dan takarar shugaban kasa, in Allah ya yarda ko me kake so ma zai yi maka, kuma shi mai taimakon talakawa ne.
Gaskiya na ga Na ga alama, ranka ya daɗe.
da matasa ya ga sun dogara da kansu. Kakka damu, tun da har kana cikin tafiyar shi za a samu maka abin da ya fi mashin ma.
Wallahi shi yasa, ranka ya daɗe, ni wallahi nake so gwamnatin nan a canja ta dai, mu dai wannan Alhaji Atiku Abubakar ya hau, saboda yana taimaka muku. Ranka ya daɗe, gashi hannu ma ka taimake ni tun da yake mashin saboda wallahi cewa za su yi an biya su.
Ai, Saboda taimakon da yake mana shi yasa mu ma dole muke dubawa, kuma yana taimakawa kowa da kowa ne.
To ranka ya daɗe, na Kuma Allah da wannan kujera ya ma same ta ya gama, tun da dai har yana taimakon talakoki, matasa da ba matasa aikin yi, da kuma taimako da ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Saboda haka kakka damu.
Wallahi ka ce muna tare da shi 100%.
Wannan kakka damu, ko me kukanka, hawayenka an riga an share.
Na gode, na gode.
In dai mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya ji wannan sako, komai zai yi maka, har ma da wanda ba kai ba ma, kowa da kowa ma zai mashi. Ai dama shi ai yana taimakawa talakawa da matasa don ya ga sun dogara da kansu.
To ranka ya daɗe.
Wannan shugabancin da zai hau ai ba don komai bane ba, shi kawai don ya taimaki al'umma ne yake so ya hau, ba don ya tara kuɗi bane ba. In kuɗi ne ya riga ya tara, me zai da kuɗi?
A gaskiya.
Shi yasa muke son ya zo ya hau shugabancin ƙasar nan.
Gaskiya kan.
Duk wani tashe-tashen hankula, tashe-tashe, kidnapping, duk za a bashi.
To bari ka ka Ranka ya daɗe, rabon da ₦2,000 lahiyayya ta shiga aljihuna, rabon da ₦2,000 lahiyayya ta shiga aljihuna, to tun kan Buhari ya hau.
Ranka ya daɗe, wallahi ƙarama wannan Atikun ya hau. Ka san me yasa na ce haka? Ina duba yadda ake kashe mutane a ƙasar nan. Zamfara, Katsina, Birnin Gwari, Neja, Kano, ko ina ka ji an kashe mutane.
Da Kaduna.
To ranar ma wani ji an kwashe wasu, me ake ce musu, student suke ko?
Student, yan makaranta kenan.
An kwashe wasu a Kankara. Kuma jiya jiyan nan kayan ita aiki, wani aboki na yake gaya min wata makaranta ma an je ta ɗalibai, su ma duk an kwashe su wajen 200.
In Allah ya yarda, idan mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya hau mulkin nan,
Zai mana maganin
an hura wuta, ka ɗauko ruwa ka zo ka kwara mata ta mutu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulrahman Ahmed, wanda kuka fi sani da Abdul Fasaha. Ina mai kira ga 'yan uwa da abokan arziki, matasa da sauransu, mu fito mu yi Alhaji Atiku Abubakar 2023 domin kawo ci gaban ƙasa, ba wa matasa aiki, samar da tsaro da kuma duk wani abu wanda ya shafi al'umma. Alhaji Atiku Abubakar yanzu haka yana bakin ƙoƙarin shi. To balantana ma a ce mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya hau ya zama shugaban ƙasa. Yanzu ma gudun duk wanda yake bamu, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma ko dan wannan tashe-tashe hankalin da muke ciki na ƙasa, can an kwashe ɗalibai, can an harba mutane kaza, gaba ɗaya ƙauyuka da 'yan gudun hijira Zamfara da sauransu. To don haka ina kira ga kowa da kowa mu fito mu yi Alhaji Atiku Abubakar 2023, insha Allah.